Alhamdulillah. Mun gode Allah subhanahu wataala da ya haɗa mu a wannan zama wanda dai na san babu irinsa. Amarya, wani alƙawari za a yi min a zamantakewa ta da ke ta aure?
Alƙawarin da zan maka, duk abin da kake nema ka tara ka samu.
Subhanallah. Sai ka ce wanda za a yi dambe? In an ce na tara na samu, ai sai a firgita min lissafi. Sai an ɗauka cewa abubuwa ne na tashi hankali da kokawa da sauransu.
Ba haka nake nufi ba.
To.
Ina nufin duk yanda kake so na kasance, haka zan kasance.
To kamar me dai? Ni fa na fi son ki alƙawarin abin da kika san za ki iya, ba abin da za a zo nan gaba a ce gashi gashi an faɗa kuma an kasa cikawa, ko ba haka ba?
Ba a kasa cikawa. Na san ka a ɓangaren girki, na san kana son abinci mai daɗi. To a wannan ɓangaren ba ka da damuwa.
Masha Allah.
Gidansa ka zo. Sai ɓangaren kwalliya. Na san ka da son ado.
Na.
To ina maka albishir. Kwalliyan da na maka yanzu, in an jima wata zan sake maka.
Masha Allah.
Sai ɓangaren kuma tsafta. Na san ka kai mai tsafta ne, kuma kana son wanda yake da tsafta. Wannan ɓangaren ma ba ka da matsala da ni.
Haki. Masha Allah.
A ƙarshe, ina so ka ƙara buɗe kunnuwanka in maka albishir. Mummunan lafazi ba za ka ji shi ba a bakina.
Zan samu ladabi da biyayya kenan.
Insha Allah.
Eh, wato ainihin ga tattausan lafazi. To alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Na ƙara godiya ga Allah. Masha Allah. Amarya, ga kaza can tana jiran ki.
Yaya, oyoyo. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ka ji ka. Bismillah. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu. To ka miƙar da ƙafan mana, ka huta, na san duk ka gaji. Ko in taimaka maka wajen?
Ba kuwa. Ba ta dame ni ba, ba kuwa.
To yanzu me kake so? Za ka ci abinci ko za ka yi wanka?
Duka ba na buƙatar su. Ba komai, na gode.
To mutumin ka fa, in kawo maka shayi?
To kawo.
Sannu.
Yawwa. To, na gode.
Sannu. Sannu.
A ba da shi a ajiye in ya huce.
Dama yaya da akwai abin da nake so in baka. Ina zuwa. Ka rufe idonka. Buɗe idonka. Dama da na ga agogonka ya faɗi, shi ne sai na siya maka wani.
Na gode sosai.
Yaya baka sha shayin ba ka ga yana ta wucewa.
Ki bar shi ba komai, kin san dama yanzu ba ni nake da buƙatar sa ba, ko da dai kin ci zaki kawo ni ce ki kawo.
To ko in kawo maka ruwan sanyi?
Ka ruwan to. Zuwaira.
Na'am.
Haba Zuwaira. Me haka?
Da wa kake magana? Na ce da wa kake magana a mafarki? Mafarkin wa kake yi?
Haba Zuwaira. Da wa zan yi magana mafarki? Mafarkin ki fa nake yi Zuwaira. Ki nemi abin arziki Zuwaira, ashe dai ba za ki canja ba.
Ka ji ƙarya. Da ni kake mafarkin? Ni da baka magana da ni, baka cin abinci na sannan ka ce kana mafarki da ni?
Wannan matsalar aure. Ni da me ce kamar ni dan Allah da Annabi. Zuwaira.
Na'am yaya. Me nake gani haka?
Zan fita.
Fita. Wallahi baka isa ba. Haba yaya, kaga fa abin da nake girka maka ni kuma yaya zan yi da shi?
A to abinci bai nace kiman ba. Dama kuma na saba ci abinci a cikin gidan nan ne. Ai kin san ba ci nake ba dama ko?
Amma dai yau dai ai a daure a ci.
A'a, in kin gama abincin ki sai ki ci kayan ki. Ni ba sai na ci ba tunda ni zan fita, in na fita na ci a can.
Na ci kayana.
Baya daga cikin al'adata cin abinci da safe a gida, kin sani.
To na ji amma ai ko ruwan shayi ka sha ko? Kaga dama akwai maganar da za mu yi da kai. Kaga sai mu yi maganan kana shan ruwan shayin ko? Mu je na ga ka tsaya ba ni jaka. Taho mana.
Yanzu a ce mutum da gidan shi, amma ba zai karya a gida ba zai fice. Kuma sannan ba zai dawo min da wuri ba. Ni wallahi na kasa gane wannan abu. Wai me ake yi a wannan ofis ɗin in dai ba munafunci ake yi a ofis ɗin ba?
Wai Zuwaira, wannan abin kika zaunar da ni dama shi sa kika ce in dawo ba magana shayin ba. Assalamu alaikum. A ba matsala, yanzu zan fito. Eh, na kusa. A bar kawai in fito yanzu. A bar kawai in fito yanzu kawai, bari in fito.
Ban gane ka fita ba. To shi kuma shayin da na ɗora maka fa?
To gurin aiki zan tafi ko?
Gurin aiki?
Wannan ba na abu ne, ki sha kayanki, ni gaskiya fita zan yi.
Ban gane in sha kayana ba. Wai ni dan Allah me kake nufi ne? Yanzu ma ofis, komai ofis. Shi kenan ni ba ni da wata dama a gurinka? Wai ni dan Allah me kake yi a ofis ɗin nan ne? Komai ofis, komai ofis. Ba ka dawo min da wuri. Ka fita da sassafe. Ba abin da zaka yanzu a ce tun ma in kawo maka ba za ka sha ba?
To, wai ke da kike maganan nan, aikin nan idan ba ni da shi, ke kanki za a bani auren ki ne?
Ban gane ko aure na ba lallai a baka. Da sanda aka baka auren na shine da kai? Na kana talakanka aka baka aure na.
Shikenan dai ba zan iya jan dogon zance ba yanzu. Ba ni jakata.
Wai ban gane in baka jakar ka ba. Me kake nufi? Karka ba. To wai shi shayin ba za ka sha ba?
Ba zan sha ba. Dama ba sha nake ba, yaushe rabon da ki bani wani abu a gidan nan. Ba abin da fa kike min. Kawai kuma shikenan yanzu saboda wani dalili da wani abu da kike nufi. Bari nan fita don Allah.
To, au yau tijarar ka ce ta tashi? Ba na baka fa ka ce.
To kina ban ne?
Dan Allah ya ka ringa jin tsoron Allah. Kullum sai na tashi da asuba nake tashi nake ɗora maka girki dan ka ci.
Ki haƙuri. Abin da zan je ne yana da matuƙar muhimmanci.
Yanzu da abin da za ka ban fi shi muhimmanci ba, ni fa ban gane wannan abun ba. Wai me kake yi a wannan ofis ɗin ne?
Zuwaira, ki haƙuri. Gaskiya sai na fita.
Sai ka fita?
Eh, ki haƙuri. Ba ni jakata.
Sai ka fita fa ka ce.
Insha Allah.
Ba za ka sha ba?
Sai na dawo.
Wai ni wannan mutumin me yake nufi? Na san abin da zai yi.
Hello Zuwaira, ya aka yi?
Hello Ummi. Wallahi Ummi ina cikin wani hali. Ina cikin damuwa.
Matsala kuma?
Ni da mutumin nan mana. Ni fa gaba ɗaya ya canja min, na kasa gane kansa. A ce dududu yaushe ma muka yi auren nan. Kin ga fa baya cin abinci na. Sannan fita yake yi da sassafe kuma baya dawowa da wuri.
Inna lillahi. Ba zai ci abincinki ba? To me yake nufi kenan?
Ni wallahi abin gaba ɗaya ya ishe ni, gaba ɗaya na kasa gane kanshi.
Lallai akwai matsala. Matsalar auren mazan yanzu kenan. To wai bari ma in tambaye ki, idan ya ƙi cin abincinki ce miki yake ina zai je?
To wai ofis.
Ke ya mayar ofis ɗin. To idan ya je ofis ɗin, me dafa masa abinci gare shi a ofis? Ko dai sakatariya gare shi a ofis ɗin?
Sakatariya. Eh, wallahi sakatariyar shi mace ce.
Ah, ai aikin gama ya gama. In dai har yana da sakatariya mace a ofis ɗinsa, to wallahi tallahi nake gaya miki, ɓoye miki yayi, soyayya yake yi da shi da wannan sakatariya ta ofis.
Ya salam. Sai ta iya yiwuwa fa.
To ai bari ki ji in gaya miki, matsalar ku iri ɗaya da ke da Maryam. Ke fa Maryam in gaya miki, saboda wannan matsalar ƙarshe ma sai haƙura ta yi auren nan nata ya mutu. Yanzu haka maganar da nake miki tana gidansa a zaune.
Suka rabu. Kai, ni gaskiya Ummi ba na son mu rabu da shi saboda ina son mijina.
Kina son shi? To tunda ba kya so aurenki ya mutu, to ya zama dole ki je ki tabbatar wa idonki, ki yi takakkiya ki tadda shi ofis, in ya sau idonki zai gada miki komai.
Kuma fa haka ne.
Ƙwarai kuwa, tafiya zaki ki same shi, kar ki sanar da shi zaki je. Ki yi masa dirar mikiya ba tare da ya san abin da ya kai ki ba, sai ki tabbatar wa idonki komai.
Ke ƙawata yanzu kuwa. Yanzu zan je.
Yawwa.
Na gode ƙawata da wannan shawarar da kika bani. Kuma menene dai zan kira ki. Bari in je ni gaba ɗaya ma na zaƙu ke.
Kyautatawa tana cikin farin ciki, munanawa tana cikin baƙin ciki. Ita zuciya tana son mai kyautata mata, kuma zuciya tana gudun mai munana mata. Komai da lokacinsa, komai da wa'adinsa. Allah ka ba mu sa'ar rayuwa a duniya, ka ba mu masu tausayi namu da gaskiya.
Ranka ya daɗe.
Tare da naki.
Tun ɗazu na shigo na zauna. Amma na ga sai kallo na kake yi.
To ai dama buƙata ta kenan ki shigo in ta zuba miki ido ina kallon ki.
Na zama abin kallo kenan a wajenka.
Ƙwarai kuwa.
Wai dama ka ɗauke ni aiki ne saboda kana so na?
Ƙwarai kuwa. To ya za in ɗauki aiki ga wadda ba na so? Ai saboda ina da buƙatar na riƙa ganin ki ko da yaushe muna tare. Shi yasa na ɗauke ki aiki.
Sai yanzu na gane. To amma duk ba wannan ba. Yanzu ya za ka yi da matarka?
Matata? Ai ki ƙyale wannan. Kina maganar Zuwaira? Ai Zuwaira ba jin daɗin zama da ita nake ba.
To.
Ai na gaya miki kawai maleji nake dan dole nake zaune da ita. Ni yanzu yanda nake ganin ki da kwalliya da kyau da tsari da tsafta da tarairaya. Ai da zarar mun daidaitu da ke har ba ta zan yi ta kama gabanta. Gwara ke mai gurbin ki da ita ya fi min kwanciyar hankali.
Ai ba za a yi haka ba.
To ke dai ni dai ke da kawai in dai kin yarda shikenan ba ruwanki ni zan yi ba ke zaki ba.
Gaskiya dai bai kamata dai a ce ka rabu da ita ba.
To me amfanin zamanta a gidana?
Tana da amfani mana.
Ni ban gan shi ba. Ni na san me nake fuskanta a gidana. Ki ƙyale ta kawai ta tafi.
A'a. To shikenan. Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Gane min hanya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ha. Zuwaira.
Na'am.
Me ya kawo ki ofis ɗina kuma?
Zuwa nai na gane wa idona. Tana ina?
Ban gane ba. Wa kenan?
Ban gane wace ce ba. Au tambaya ta ma kake yi wace ce? Sakatariyar ka mana. Tana ina?
Zuwaira wannan wani irin tsari ne? Me ya haɗin ki da sakatariyata? Kawai sai ki ɗauko ƙafa daga gida ba izini na ba komai kawai ki biyo ni saboda kawai zargin wani abu na daban. Me haka? Yarinyar nan aikinta take a ofis ɗin nan ko ba haka ba? Ki zaman ki a matsayin ki na mata aure ki bata ta yi aikinta ina ma kika ganta yanzu to?
Eh lallai ka ce in zauna a gida. Ina can gida ku kuma kuna munafunta ta ko? To shikenan.
Aikinta take yi.
Aiki? Kuna aiki ko kuna aikace ni? Ai ko ma menene idan ta yi tsami za mu ji.
Wannan wani irin tsari ne?
Ku abin nan da na yi na kyauta. Duk fa abin nan da nake yi, zargi nake, ban taɓa kama shi da wani abu ba. Gaskiya ban kyauta ba. Gaskiya ya kamata in je in ba shi haƙuri. Ko ya samu nutsuwa ya yi aiki.
Ki haƙuri. Komai ya wuce in Allah ya yarda. Kishi gare ta ne. Haka Allah ya yi ta ita.
Wani irin komai ya wuce? Gaskiya ni zan aje aiki in dai matarka za ta dinga min irin wannan abubuwan.
Wannan na gaya miki daga yau ba za ki sake gani ba. Ni ba na son haka. Ni na san amfanin ki a ofis ɗin nan. Za ta yi min aikin da za ki min a nan ne? Kowa matsayinsa daban. Da Allah ki bar magana. Ni ba na son ki kuka.
Gaskiya ni na gaji, na gaji.
Ki
Sai barazana take yi wa rayuwata.
In Allah ya yarda ba za ki sake jin haka ba. Ya haƙuri dan Allah in karki.
Assalamu alaikum. Me zan gani? Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama abin da ake gaya min gashi ya tabbata. Wayyo Allah na, ka cuce ni.
Ai wallahi Zuwaira, kasa haƙura na yi, na ce dole sai na garzayo da kaina na ƙara jin wannan matsalar taki.
Wa ba ta ga yau ma da wuri ya fice ba? Ai yau ma in gaya miki ba abin da ya taka ya fice. Ai in gaya miki ni na ga tashin hankali jiya. Ni na ga abin da na gani a ofis ɗin nan da na je.
Allah.
Dumu-dumu na kama su.
Kika kama su? Na san za a yi haka. Shi ya sa na ce wallahi gara ki je ki tarar da shi a ofis ɗin ki gane wa idonki da idanuwanki.
Ai ko idona ya gane min tashin hankali. Da ƙyar na yi bacci.
Haka maza suke. Haka maza suke. Na gaya miki fa wannan kusan irin matsalar ku ɗaya ce da ke da Maryam. Shi ya sa Maryam ta ga ba za ta iya ba ta fice ta ban masa gidan.
Ta fice?
Ta fice.
Kai, amma ta yi kuskure. Gaskiya ni dai Ummi ba na son maganar fice wannan. Don gaskiya ni ina son mijina. Ni a maimakon ki bani shawarar yadda zan daidaita al'amuran nan in gyara, ni gaskiya ba na son kina min zancen ta fice, don ni gaskiya ba na son fita daga gidana.
To tunda ba kya so ki fita daga gidanki, in baki wata shawara mana.
Yawwa bani, don ƙwara ki bani shawarar da za ta gyara min zamantakewa na da mijina, da ki bani shawarar in fita.
To mafita ita ce kawai guda ɗaya. Ki lallaɓa in gaya miki ki je gurin Malami Jo. Shi kaɗai ne zai miki maganin wannan matsalar da kike ciki a yanzu.
Malami Jo kuma?
Ƙwarai kuwa.
To amma kina ganin shi zai gyara min matsalata?
To ai ya wuce wai, saboda ya gyara matsaloli da yawa na gani.
To amma Ummi, me yasa ita Maryam ɗin bata je gurin Malami Jan ba?
Ai in gaya miki ita Maryam tsinannen taurin kai ne da ita. Ba yadda ban yi da ita ba ta je ta ƙi zuwa, shi ya sa ma kika ga har wannan matsalar ta auku da ita.
A'a ni ba na so haka ya faru da ni gaskiya. Da a sake ni ƙwara in je.
Yauwa, kawai ki shirya in kin shirya zuwa ki yi min magana. Na kwatanta miki inda yake don kin san ni ba zan je ba sai dai na yi miki kwatance.
Ba komai sai ki min kwatancen shi sai in je.
Yauwa, ai inda yake ba shi da wani wahala.
Allah.
Idan kika fita, in kika fita daga nan ina wasu rigage na Fulani. Kina zuwa gurin ki ce a nuna miki bukkar Malami Jo, kowa ya san shi fitacce ne saboda matsalolin da yake gyarawa.
Allah.
Sai ki kuma.
An gama aiki zan je ba dai wacce rigar da muke zuwa siyan nono ba.
Kina zuwa. Za ki ban labarin matsalar ki ta kau.
Alhamdulillah. Wai ya na ga kina tashi ne? Ina za ki? Mun fara maganar arziki kuma. Dan Allah ki zauna ko girki in yi miki mana ki ci.
To ai na riga na gama gaya miki abin da za ki yi mafitar. Shi kaɗai ya rage kawai. Ki lallaɓa, ki lallaɓa kafin ya dawo ki tafi. Ba sai kin jira ya zo ba. Kawai ina tafiya in kika shirya zuwa ki yi min waya kawai na yi miki kwatancensa.
Kin ga ki kwantar da hankalinki, ba fa dawowa zai yi da wuri ba, dan Allah ki zo ki zauna. Kenan.
Gara dai in fice, ki ƙoƙari a yau ɗin nan ki tafi, ko bai sani ba. Ko bai sani ba ki lallaɓa ki tafi, saboda mutumin nan shine zai kawo miki mafita. Kar ki zauna sanya fa, ki ƙoƙari ki tafi.
Ai ba sai kin faɗa ba.
Yawwa.
To amma kya bari in zo in raka ki ko?
Katafaren kamfani kike so mijinki ya buɗe miki ne?
A'a.
Ko kuma kina so ki jefa shaiɗan ne?
Ni fa malam duk ba wannan nake so ba.
To, gaya min me kike so.
Ni abin da nake so, so nake a min abin da mijina gaba ɗaya hankalinsa zai karkato kaina. Ya ji duk duniya ba wanda yake so in ba ni ba.
Dama an daɗe da bani labarin ki. Abin da za a yi yanzu, idan kika je gida, ki yi ƙoƙari ki zuba masa a cikin shayi. Kar ki bari kowa ya gani. Da ya sha shi kenan an gama.
Yanzu malam, in har ya sha wannan shikenan komai zai yi daidai? To alhamdulillah, na gode. To yanzu me zan bayar?
Ki aje masa a can, shi kenan za ki iya.
To na gode.
A'a, mutumin nan wai me yake faruwa ne ne? Na ga dai auren nan idan an yi ana buƙatar a samu nutsuwa da kwanciyar hankali da salama. Amma kowa ka taɓa shi yanzu sai ka ji wai matsala matsala. Me yake faruwa ne a rayuwar nan?
Kai dai bari, aka matsa min aure in aure. Gashi yarinya gaba ɗaya sai tara min gajiya take. Yarinya guda nawa take amma jibin take wahalar da ni. Su riƙa tuburbuɗa ka.
Allah dai kyauta. Amma yanzu wannan matar taka ko da yake dai tana ciki?
Tana ciki mana.
A'a, to kirawo ta mu gaisa dan kada laifin ka ya shafe ni.
Zuwaira. Zuwaira.
A Aminu kai ne?
Eh, ina gajiya?
Na yi.
Ba gajiya.
Ka yi na yi.
Alhamdulillah.
Gashi nan ya zo har zai tafi. Ko ruwa biki bashi ba balantana shayi. A kawo masa ɗan shayi ma isha ya san dai cewa ya zo gidan nan. Duk yanda kuke da shi kafin mai aure amma gashi nan shi ma.
A'a, a'a. Kai dai da yake kai ne mayen shayi, to a kawo maka kai ka sha. Amma ni dai alhamdulillah ba komai na ƙoshi.
To za a kawo maka ne ko in koma ciki?
A in kin ga dama ki kawo mana. Ka dai gani. Kamar ba ita ce ba wadda aka je ƙofar gidansa zance aka ringa ɓalɓala dariya ana abin nan.
Eh, ana abun nan wallahi tallahi.
Amma duba ka gani.
Kai.
Sai ka ce wadda ne mata laifi.
Sai wani kunci na ga tana ta yi kamar dai abun nan ko kuma dai ta ji ne ne.
Ba ya sani ta ma ji mana ni ba gwara mata jin ba ma.
Amma dai gara dai kai shiru kawai.
Alaikum salam.
Gashi.
Na gode.
Shikenan.
Shikenan. Ka ji. Dan Allah ji. Kai yanzu ban da daraja aure, yarinyar nan da bai fi loma biyar da ita ba ta ƙare, wai wani yarinya ce ta dinga min wulaƙanci tana wani sha mun kunu tana haɗe rai.
Ah, hawa da Allah.
Subhanallah, subhanallah. Kai sha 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 shayin nan. Sha sha malam sha. Sha shayi. Me haka? Me haka? Sha shayi malam sha. Kurbi shayi sosai ka samu ka lub. Wai me haka ne? Me haka? Dan kin ban shayi sai ki sha? Kurbe shi. Ka shanye shi duka.
Na?
Kurbe shi. Shanye da Allah.
Iye?
Kurbe shi aka ce da kai. Sha kayanka. Sha da Allah. Wai me haka ne? Na ce kurbe shi, shanye shi ba zan sha ba gaba ɗaya ni. Duk ka shanye.
To ai na ga.
Kurbe shi da Allah, shanye shi gaba ɗaya. Malama sai ya fa sha. Sai ya sha. Kurbe shi.
Ƙarfe nawa yanzu? Wai ni wannan mutumin me yake nufi? Har dare irin wannan amma a ce har yanzu bai dawo ba. Zan koya mishi hankali.
Komai da lokacinsa, komai da wa'adinsa. Allah ka ba mu sa'ar rayuwa a duniya, ka ba mu masu tausayi namu da gaskiya. Kyautatawa tana cikin farin ciki, munanawa tana cikin baƙin ciki.
Assalamu alaikum.
Zuciya tana son mai kyautata mata, kuma zuciya tana gudun mai munana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai yanzu ka ga damar dawowa, ƙarfe nawa yanzu?
To ina zan je? Ba inda nake zuwa dai bayan gurin aiki kuma ina zan yi. Aminu ne da muke aiki guri ɗaya. In na tashi sai in ɗan zauna shi ma mu zauna a ofis ɗinsu, mu zauna mu ɗan tattauna.
Aminu, Aminu, da na tashi sai na je gurin Aminu. Kalle shi kamar gaske, kamar mutumin arziki. Kai baka da zance wai ne sai ƙarya? Daga gurin Aminu. Kai ni ba gaba ɗaya ma fa Aminu nan ban yarda da shi ba.
Kamar ya bai yarda da shi ba. To me Aminu ya miki kuma?
Komai ma.
Komai na faɗa ki ba ki.
Ni gaba ɗaya ban yarda da ku ba wallahi. Ba wani nan baka gurin Aminu. Kai ka san dai inda ka je. Ƙarfe nawa yanzu? To me kuke yi?
Muna ɗan tattauna ne akan abubuwan da suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum. Abin da ya shafe mu ne ai ba dole sai kin san menene ba.
Tattauna amma ita ce ta kai ku har wannan lokacin, ƙarfe nawa yanzu? Kaga, ba ni lambar Aminu. Na ce ka ban lambar Aminu. Na ce ka ban lambar Aminu.
Kenan ma biki yadda ma tare muke ba?
Aha, ai maganar ma wani rashin yadda duk bata taso ba, kawai ka bani lambar Aminu na ce.
080 888 27 172.
Hello Aminu.
Alo, salamu alaikum.
Aminu, ka yi ni lafiya?
Ah, to, wa ke magana?
Zuwaira ce. Baka gane ni ba.
Ah, to, ah, Ranki shi daɗe, na gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Madalla.
Da Allah kuna tare da Salim ne?
Eh, muna tare da shi yanzu nan kuwa ya shiga ban ɗaki.
Ya shiga ban ɗaki?
Eh. Ina je lafiya ne ko? Lafiya ne ko?
A lafiya ƙalau, dama ina son yin magana da shi ne.
To ba matsala insha Allah. Ba matsala, zan kira ki da ya dawo insha Allah. Sai in ce ya kira ki.
Ok to, da Allah in ya fito ka kira ni.
Ba laifi.
Na gode. Munafiki. Gashi shi kansa abokin naka shi ma ba shi da gaba ɗayan ku ba ku da gaskiya. Shi ma ga abin da ya ce, wai shi yana kare ka. Ga ka a zaune amma har yana shan taka min ƙarya wai ka shiga ban ɗaki.
Lalle mutumin nan ya tuno maci.
Ya shi kira ni. Kira ni.
Daga daga sa sata kowa ya ji.
Assalamu alaikum.
Hello Salim.
Ya aka yi Aminu?
Kana ina ne? Ice ko wallahi wannan matar taka. Wannan matar taka mai taranga goma, ni dai wannan mata sai ka ce matar kaddara. To ita ce ta kira wani ba. Wai ta ce mun kana ina? Kai kuma yanzu saboda Allah kai saboda gaddama sai daga tafi gurin yarinyar nan. To ka gane idan ka dawo kawai ka biyo ta nan sai mu tattauna mu gano bakin zaren mu san kuma ƙaryar da za mu yi mata. Hello, kana ji na? To ya katse? Ko baya so budurwar tasu ta ji? To, Allah ya kyauta.
Ƙarya fa yake yi.
Ta faru ta ƙare. Munafikin Allah ta'ala kamar gaske. To gashi nan, ashe ma zance ka tafi. Ni na san dama zance ka tafi da daddaren nan. Munafiki, amma ka ce mun wani ƙarya yake yi. Wallahi za ka shigo ka same.
Haka ke na Aminu. Ni ban ga amfanin wannan ƙarya ba, gashi ka ja min bala'i. Kiri-kiri bari da kai ka tashi ka je ka ce wannan je wani guri, ina na je to.
A'a, me nake gani haka? Tawul ɗin wanka a jiki abin a kan gado? Salim! Salim!
Am.
Yanzu dan Allah wani irin abu ne wannan?
Kalli fa, tawul jiƙaƙƙi a kan gadona. Kaga fa, a jiƙe yake fa. Wata gasalan kwanta in yi mara kenan? Ka ɗauko jiƙaƙƙen tawul ka sa min shi a kan gado, ga kaya duk ka barbaza. Dan Allah me ya haka?
Amma dai fi sabilillahi Zuwaira, inda a ce lokacin da na zo zan shiga wankan nan nace da ke ina jin yunwa, da kin min abincin da zan ci, duk da na basu haka in na gama abin da nake ai zan zo in kau da su, ko ba haka ba?
Maka abinci, wata kan salon gare a kicin ko? A'a wallahi ba zan iya ba. Da Allah ina so da a ba a gyara min ɗaki. Dan Allah ji, kayanka ne fa ka ɗora shi akan nan gurin. Ni wannan wani irin abu ne ji kaya a nan gurin? Gaskiya ni a gyara min ɗaki.
To wai ya za a yi mutum ya wanka ba tare in kin ga in wanka sai in daina wanka a gidan nan dole ne?
To dai sai me dan ka daina wanka a gidan nan? Ni dama wankan da kake yi ma ni ban yarda da shi ba wallahi. Ba cikakken wanka kake yi ba, iya wankan ma kai. In ma ka ce ka daina wankan wannan damuwa ka ce jikinka ne ba jikina ba. Tunda ba ni ce na daina wankan ba. Ai shi kenan ni dai dan Allah a kwashe min wa'annan tarkacen daina ganin sa a nan. Haba, dan Allah ji kayanka ne wai a jikin gado. Dan Allah ka kwashe su. A rage min dan Allah wa'annan abubuwan a gurin. Gaskiya wannan ba zai bari ba kan girki. Na ga ya iya kayan shi. Ai ko gaba ɗayan ta zan cinye sai dai ka soya wata.
Bari shi kenan ba.
Ka gama gyaran ɗaki kuma sannan ka zo ka soya wata.
Kar fa ki zubar min fa. Zuwaira. Zuwaira. Na duba fa ban gani waina ta ba fa a shara. Ina kika kai min ita? Zuwaira. To ko dai kika cinye ne? Tunda daga kina mimimi da baki, duk yanda aka taune shi kika yi. Amma kin ji kunya, ke da kike kira da kazami kuma zan girki ki ɗauka ki taune.
Gaskiya bai kyauta min ba. Ke biki min ba kuma na ɗauka na gashi kin zo kin tattaune shi. Yin jinin da raguwa. Kila ma ta halaka shi duka. Ba gashi ba? Kin ban da iya biredi? Biredi kawai? Dama haƙuri nake dama ke ba ni iya girka ma kika ba. Kin taune min kwai. Allah ya sauke. Eh, wannan duk ba matsala ba ne insha Allah. Kar ka samu damuwa. Eh, to ya zan yi? Ana sai da al'amura sun daidaita zan shigo insha Allah. Yanzu dai ina gida. Wannan duk ba matsala ba ne. To shi kenan zan yi magana.
Tana ina? Tana ina? Na duba ko ina ban ganta ba.
Wace ce?
Ban gane wace ce ba. Me wancan takalmin tana ina?
Ga kina?
Ban gane ga nan ba. Dan Allah dan Annabi ka daina zancen wasa. Tana ina?
Haba Zuwaira. Takalmi fa na siyo miki. Amma ki dinga zargi na? Takalmi na siyo miki kin ga ina nan da shi ina ɗan duddubawa. Sai na ji girki na zai ƙone, ashe yana hannuna na fita da shi. Har na sa na je garin abin nan na je na wurgar da shi ban san ma cewa a tsakar gida na same shi ba. Wanda ya abin arziki ai ya kamata a kyautata masa. Amma kullum ke kenan ba ki da tunani sai kawai wata haba. Wai ni wani iri ne ni ne da kullum kike min wannan kallon ne Zuwaira ba daɗi ba na jin daɗin haka.
Na ji daɗi. Wallahi gaba ɗaya na ruɗe ni na ga takalmi a ƙofar ɗaki.
Haba Zuwaira, dan Allah ki dinga kyakkyawan zato a kaina. Kullum ba ki da zance sai wata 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 wata. Me kika ɗauke ni ne? Ina ta ƙoƙari in ga na kyautata miki, na faranta miki rai. Amma ki inda kike tunani daban. Shikenan, sannin ki da zuwa.
Yawwa.
Yanzu dai tun daga abinci na gama, dama yanzu na fara ci. Ga shi nan ki ci. Bari in fita yanzu in je kicin in gyaggyara shi saboda kada in sake yin laifi. Tunda ni ne na yi girkin, a gwara in je in kintsa guraren. Kar a sake jefa na da kalmar da ake gaya min. Bismillah.
Allah sarki bawan Allah. Ina ta zargin shi. Ni me yake damuna ne? Ba ni da aiki kullum sai zargi. Wallahi na ma ji kunya. Bara na tashi na je na ba shi haƙuri. Taya shi girki.
Kin ga, kar ki wani damu kanki. Wannan ba matsala ba ne. Bari dai duk na kammala abubuwan da nake yi. In na fito ba shi kenan ba. A'a, ba ki da matsala. Za mu ci gaba da haɗuwa, ba matsala ba ne, ba damuwa. Yau ni ba na fi samun sassauci ta nan ba. Ki dai bari. Ba fa wanda ya isa ya raba mu da ke. Ehe, wannan kada yawan ɗaga miki hankali. Eh, this number.
The number you are calling is not available at the moment. Please try again later.
Insha Allah.
Ya mama, ka kwashe.
Alhamdulillah, Allah shi amfana. Kai, kin ga haka yayi. Tabbatar akwai ƙoshi ba yunwa.
Babu yunwa, amma mama ai akwai matsala. Wallahi mama kwata-kwata ba shi da gaskiya. Yayi abu in kama shi, ya ɓullo ta wannan hanyar in kama shi, amma ya ƙi ya daina, na rasa yanda zan yi da shi. Kuma fa mama duk sanda na kama shi da laifi sai ya san yadda ya wanke kanshi.
Subhanallahi. To ke banda abinki, kina tare da mai gidanki, ya za a yi ma ki zauna har ki kasa gano gaskiya al'amarinsa? Ai wayarsa za ki ɗauka ki san yadda kika gano yadda ake buɗe ta, ki zauna ki bincike ta, a nan za ki gano gaskiya al'amarin duk da kike zargi a ciki, tunda yanzu komai ya zama a cikin waya ne.
Wayar tashi fa sai ya kara a fuskar shi. Shi ne security wayar shi.
To, kin ji wata fitinar. Ita ba ma madannan ne da ita ko a shafa ɗin ba, a fuska ake karawa.
A fuskar tsabar rashin gaskiya.
Saboda tsabar rashin gaskiya na gaske. Kai, wannan fitina, wannan fitina. To ai ni gani nake, ai wannan ma wani abu ne mai sauƙi. Ke da mijinki kuna zaune da hila da komai, ana hira da wasa da dariya, sai ki kara masa ki ga ta buɗe. Bai san yadda aka yi ba, ki shiga ciki ki bincike ta ki ga abin da yake wakana. Ai bari ki ji, ranar fa biyan buƙata ai ba a bakin komai yake ba. Wai in ji masu magana suka ce wai ranar nema tururuwa ta ce kai ya cire. Ai ke kika san hikimar da za ki yi a matsayinki na mace? A'a, har kya zauna kina fama da ya dinga miki nuƙu-nuƙu da ƙumbiya-ƙumbiya ki kasa gane inda ya sa gaba? A'a,
Mama fa ba shiri muke yi da shi ba.
ki ji wani zance. To shi kenan sai ki zauna ba kya shiri da mai gidanki? Ai wannan bai yi ba. Ai dole za ki nemi shirin don ki gano bakin zaren. To ki kiyaye, kin dai ji na gaya miki.
Zan gwada insha Allah.
Assalamu alaikum.
Kin ji har ya dawo.
Ai shi kenan kin ga.
Allah ya sa na kwashe kar ya gane kin cinye mai farfesu.
Sauna alkafa dama na gama. Daga can sai in yi gaba.
Allah ya sa na kwashe kayan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salim, lafiya?
Baba.
To fa. Sannu, zazzaɓi ne haka?
To cikin ne ba daɗi.
Ban Allah. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah.
Allah ya sauƙi.
Sannu da Zan shiga ciki.
Yawwa. To shi kenan ni na tafi. Allah ya ƙara sauƙi. Ki kiyaye da abin da na gaya miki. Yanzu ba kin gan shi yana wani takura yanzu haka, ba mamaki wani sabon salon ne.
Allah mama.
Kina wasa. Wannan mazan na yanzu salo da kinibibi da rainin wayo da rainin hankali duk sun iya shi, in gaya miki. Ba mamaki kawai ya ɗauke hankalinki ne a zuwan wai ya dawo da zazzaɓi. Ka fita ƙalau lafiya lau sai ka dawo kana ta takura, sai ka ce wata kaza wai ka dawo da zazzaɓi.
Wallahi mama.
Kuma fa haka ne mama.
A ki je ki kula da irin take-takensa, ki zuba masa idanu, ki ga abin da yake tafe da shi. Kin ji na gaya miki.
To mama.
Ki riƙa kiyayewa, in dai za ki bi abin da nake gaya miki, to za ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Insha Allah.
Allah ya kyauta.
To mama ki gaida gida. Sai mun yi waya. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wai, sannu. Gaskiya kana jin jiki.
Ki dai bari.
Kuma ka sha magani?
Na sha.
An maka allura?
Ke an kakkafa min injection sosai, an min allurai.
Anya ko ba da yunwa ba?
Wataƙila.
Bari ina zuwa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu.
Kai, wai shayi ne?
Eh mana, wai ka ɗan samu ka warware hanjinka.
Kai, ai hanjin nan a warware yake. Shayin ba lallai ya shiga ba. Ƙyale shi. Ina farfesun nan?
Farfesu? Haba Salim, kai da kake fama da kanka ina kai ina cin farfesu.
Ai zai dawo min da ɗanɗanon bakina. Gwara shi ɗin in gwada in gani.
Ai a flas yake da ɗumin shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu. To gashi. A'a, me kuma kake yi da waya? Kana fama da kanka kana fama da danne-dannen waya?
Na ɗauko ta ne wai dama ko zan ɗan yi Google. Akwai magani da ake ɗan sassakawa a intanet. Ko na ɗan samu in duba na matsalar ta.
Kana neman magani kuma kana fama da kanka, kawo in taya ka.
A'a barshi ba komai ba komai.
Ai za ka wahalar da kanka, da me za ka ji? Kawo. Au. To ai na ga wayan ma gaba ɗaya ta rufe. Ta ƙi ta buɗe fa. Illa. Me haka Salim? Me yake faruwa ne? Subhanallahi. La. Salim, me zan gani? Anya ko ba lafiya ka ƙalau ba kuwa? Yo haba mana, shi yasa man na yi na yi ta ƙi ta buɗe.
Na ce ki bar ta kawai ba komai.
Ta ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba?
Ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki a can.
To ai wannan hajiya rashin kunya ne.
Anya ba wani laifi maka wa Ubangiji da yake jarraba da wannan ya koma kan wani yarinya.
Ta ya zan yi haka?
Ko maza kuna ban mamaki, ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu.
Kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana zaki shanya yadda kike so ko?
Ke fa ƙanwata ce.
Ƙanwa kuma. Na ga ɗazun nan kace mun ciwa da aure a tsakaninmu.
Haɗuwar jini.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin Atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.